A shi wannan tambayarsa, ina hukuncin mutumin da ya je masallaci na juma'a, ya je ya yi sallar juma'a, sai ya zama bai samu raka'a ɗaya ba, ma'ana ko ruku'u na raka'a ɗaya bai samu ba, balantana ruku'u da sujjadu ko kuma raka'a biyu kul sallar juma'a ya je yi, sai ya samu sujjada ɗaya ko sujjada biyu iya su ya samu, ko kuma tahiyya iya su wannan ya samu. Ya ce kuma sau da yawa sai kaga mutane suna tashi in sun samu tahiyya ko sujjadu biyu su tashi ko su ci ko raka'a biyu su sallama, suna ga sun samu sallar juma'a. Wannan kwaɓa ce. Duk wanda ya samu tahiyya ko sujjadu, in dai bai samu ruku'u ba, da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai samu ruku'u ba to wannan raka'a ta tsere masa. Don haka kai tsaye idan har ka rasa raka'an nan, to don ka samu tahiyya ko ka samu sujjadu, idan ka tashi sai dai ka ci ko raka'a huɗu. An gane? Kai dai abin da ka huta da yi, ta da iƙama. Ta da iƙama liman ya hutar da kai. Amma fa sauran abubuwa sai ka yi su. An fahimta? Don haka zancen a ce mutum ya samu sujjada ko ya samu tahiyya ya ce kawai zai gina ya kawo raka'a biyu, wannan bai yi daidai ba, ba sallar juma'a ya samu ba. Wannan shine, wallahu a'lam.